Ce ta gyara zukatan al'umma kan mutum ya zama ɗan ta'adda. Shi yasa duk sanda aka yi magana yaƙi sai na gaya maku haramun ne, shi musulunci ya hana ka takali kowa, amma in an zo za a kashe ka, Allah ya baka dama ka kare kanka. Shi yasa duk inda na tada aya yaƙi sai na yi wannan magana, saboda addinin musulunci ba a taɓa yin yaƙi haka kawai a je a takali mutane ba, sai dai in kuna zanne kuna musulunci, wasu suna yin nasu addinin ba na musulunci ba, suka ce ku kuma ba za ku yi naku ba. Amma in sun yadda ku yi naku su yi nasu, shikenan, lakum dinukum, shikenan, lakum dinukum waliya dini, shikenan. To nan sai ta kama za a fita jihadin nan, amma manzo Allah ba ma da shi za a wakilci za a tafi ba. Sai Allah ce to tunda haka ne, wa ma kana almu'minuna, bai kamata ga mu'minai su tafi yaƙin nan liyan firu ka fatan su tafi su duka ba. A'a, falaula nafara min kulli firqatin minhum, dan mi wasu ɓangare daga cikin masu imanin ba su tsaya ba wajen manzon Allah, sai ya zama wasu sun tafi. In an ce nafara min kulli firqatin minhum, wasu ɓangare na ga kowane al'umma, cikin wancan group a samu wasu, cikin wancan group a samu wasu, cikin wancan group a samu wasu, sai su ɗin su ɗunguma su tahi. Su kuma waɗannan waɗanda aka shi nafara min kulli firqatin minhum ɗin, a samu wata jama'a daga cikin su su tafi. To su kuma sauran da aka bari fa, liyatafaqahu fid dini, su tsaya dan su fahimci addini, wal yunziru qaumahum, dan su yi wa mutane gargaɗi, izara ja'u ilaihim, in sun dawo wurin su, sun dawo daga yaƙin. Saboda shi manzon Allah aikin shi karantarwa, za a iya wani hukuncin ma ba ku nan. Saboda haka to su tun da ba su nan, manzon Allah ya karantar da wani abu, to waɗannan waɗanda aka gaya mawa sai su gaya ma waɗancan in sun dawo. Shine falawla dammi nafara, in an ce nafar wato jama'a. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni. Ina fata an gane. Wa iz sarafna can qul uhiya, ka san akwai nafaran akwai nafarun. In aka ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, can kuma wancan aka ce wa iz sarafna ilayka min nafaran minal jinni yastami'una alquran ko. To kenan nan Allah yana nuna maka falawla dammi nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, wata jama'a daga cikin su muminai ba su fita wajen wannan jihadi ba, su kuma saura su tsaya wajen manzon Allah liyatafaqahu fid dini, don su fahimci al'amarin addini, wal yunziru qaumahum, don su gargaɗi mutanen su izara ja'u ilaihim, in sun dawo wurin su, la'allahum yazaruna, ko za su kiyaye da abubuwan da aka faɗa sadda ba sa nan. Na fata wannan fasara ta fito fili. Ta shikenan.
Wato da ya tafaqahu ashe ba magana a koyar ba ne.
A'a, don su yi ƙoƙari su fahimci addini yadda za su fahimtar da wasu.
Gaskiya ne.
Don su ɗin su fahimta yadda za su fahimtar da wasu.
Ai wasu na cewa nan aka hiddo fiqhu.
Eh, ya iya shege ne, na sani. Na san suna faɗi suna cewa ga inda aka fiddo fiqhu. To kaga ai karewa shi fiqhu ma ba a taɓa yadda cewa annabi ne yake faɗin fiqhu ba. Dama malaman fiqhu daban. A ƙa'ida dama ai ka san su ahlus sunna ma ba su yadda da maganar fiqhu ba.
Gaskiya ne.
Sai dai su kara shi kawai dai dan dai su dan kara maganin baki, amma kawai ai sunan su ma alkitabu was sunna.
Kwarai ko.
Ina fata an gane. To liyatafaqu daga fahimta abu ne ai. To shine sai mu tafi fasara ta biyu. Yace wa ma kana almu'minuna, bai kamata ga masu imani wajen tafiya neman ilimi a ce dukkan al'umma za su tare kafatan duk ɗinsu su tafi neman ilimi na addini zalla, ya zama ba wasu da aka bari suna ilimi irin na rayuwa yadda al'umma za su wanzu. A'a, yanzu a ce dukkan mu baki ɗaya kawai mu koma kowa ya ce sai ya haddace alkur'ani, ya rubuta alkur'ani, nan kowa zai karkata ya fasara ƙur'ani. Cikinmu babu injiniya, ba likita, ba wanda zai yi wata sana'a, ba wanda yake da ilimi na tattalin arziki, sam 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 ba akawunta cikinmu. To wannan kuskure ne a rayuwa. Akwai ilimi na dole, akwai ilimi da ana iya wakilci. Shine malamai suke ce akwai fardu aini, akwai fardul kifaya. Wato shi ilimi wanda wani yana iya wakilta shine mu ɗauka yanzu ilimin rabon gado. Ba a wajabta a ce kowane mutum ƙwara ɗaya sai ya yi ilimin rabon gado, a ce sai ya san yadda ake raba gado komi da komi ba.
Idan aka samu mutum 10 ko 20 ko 30 ko 40 ko 100, to a samu wasu daga cikinsu dai sun sani, amma ba a ɗora ma kowa sai ya sani ba. To amma ɓangaren sallah da iya azumi, wannan wajibi ne kowa ya koya ya ake azumi.
Ya zama wajibi. Ƙwarai ko.
To amma kuma dalilin bai zama wajibi ba sai kowa a yi sakaci, kowa ya ce shi ba zai ilimin rabon gado ba. Za a wayi gari ga al'ummar musulmi amma ba mai iya raba masu gado.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai ko.
To ana magana shi wannan ilimin wanda bai zama dole ga kowa ba, to bai kamata ga mumine su ya zama kaf gaba ɗaya sun tattara sun tafi neman ilimi zalla, ya zama ba wasu wanda za su shiga harkoki na rayuwa ba. Shine wa ma kana lil mu'minuna, bai kamata ga muminai liyanfiru su tafi neman harkar ilimi zalla ka fatan gabaki ɗayansu ba. A'a, falaula dammi nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, a samu dai wasu daga cikinsu su tafi. Kaga nan su wannan al'ummar su tafi din ne, ba su zauna ba kaman wancan.
Ƙwarai ko.
A samu wasu daga cikinsu su tafi neman ilimin. Idan sun dawo, wal yunziru qaumahum, dan su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilayhim, in sun dawo. Raja'u ɗin nan ta koma kan masu tahiya, waccan raja'u din kuma ta koma kan mi? Idza raja'u ilaihim la'allahum yazarun. Kenan wanda suka tafi neman ilimin in sun dawo sai su gargaɗi waɗannan. Ina fata an gane. Kenan wannan aya in ka kalle ta a wannan fasaran tana magana akan musulmai su zama wayayyu, su zama sun san abin da suke yi, kar ya zama kawai kaf ɗin kafatanin addinin musulunci ya tsaya su sallah da azumi da zakka da wannan ilimin na addini shi kaɗai kowa gare. Saboda haka sai ya zama a ɓangaren wayewa ba mu da kowa.
Ƙwarai ko.
A'a, ya kamata cikin al'ummar musulmai wasu suna ƙera jirgin sama ma, wasu kuma direbobin jirgin sama ne, wasu kuma duk wani abu da ake na rayuwa na technology ya zama suna ciki.
Ɓangaren likitanci.
Bangaren likitanci. To a lokacin kuma abin da za a lura da shi shine cikinsu ba abin dariya, saurara ka ji. Sai ya zama mutum ne ya yi ilimi, kila shi wannan likita ne, wannan shi kuma mai ilimin addini ne, ya waye a ilimin addinin musulunci. To kai a matsayinka na mahaddaci masanin ƙur'ani wanda ya waye a ɓangaren ilimin addini, ba za ka yi ma likitan can dariya ba. Saboda mi? Saboda kai ma kuma yanzu kana alarama mahaddacin Qur'ani, kila shi likita ya karanto wata aya can da take can wajen suratul Tauba sai ka ji yayi banna, to ba abin dariya ba ne. Kai ma in ka ce kana so ka zama likita, aiki ya same ka.
Ƙwarai ko.
Da zai tattauna da kai a ɓangaren likitanci sai ya ji kai jahili ne na gaske.
Gaskiya ne.
To laihin mutum ya bar kwakwalwar shi bai sa ilimin komi ba, amma dalilin wannan ya sa wancan ilimin, wancan ya sa wancan ilimin. Shi likita likita ne, to ya dage ya koyi na sallah.
Shikenan.
Yawwa, ya iya na sallah, ya iya wasu abubuwa na addinin musulunci, ba dole sai ya zama mahiru ba, saboda shi ma yana yin aiki a cikin musulunci. Wani abu da ya taso, wani bai da lafiya, kaza ya faru, wannan shi kuma aikin shi ne.
Sai dai a kalle shi.
Yawa, sai dai a kalle shi. Kai kuma malami sai ya zama wata aya ta har da ana so a san fasarar ta, to wannan kuma sai a zo wurinka.
Gaskiya ne.
Har ji ana so a san su nawa ne, wannan sai a zo wurinka.
Gaskiya ne.
Saboda haka waye ya laihi cikin ku shine wanda ya bar kwakwalwar shi bai sa kowane ilimi ba. To amma shi dan adam Allah bai bashi dama a ce kowane ilimi sai ya sa shi cikin kwakwalwar shi ba.
Gaskiya ne.
A'a, za ka sa gwargwadon wanda gare ka. Ana iya samun wani ka samu mutafannini ne, likita ne, ya kware a ɓangaren likita kuma mahaddacin alkur'ani ne, wannan kuma daban. Ana iya samun ɗaiɗaiku, amma wajibi ne ga duk inda al'ummar musulmi suke ya zama cikinsu akwai abubuwa iri-iri, ga injiniyoyi cikinku, ga akawuntoci cikinku, ga kuma waɗanda suka iya injiniyarin cikinku, ga kuma masu ilimin tattalin arziki cikinku, ga consultants a cikinku, sannan kuma cikinku ga masana addinin musulunci.
Gaskiya ne.
To shine al'umma take wanzuwa. Yaya ta shiga?
Ta shiga.
Shine wa makana almu'minuna liyanfiru kafa. Saboda haka bari mu tsaya a nan sai mu ganga.